Abubuwan da mace take yi idan kuɗinka take so, ko in ce abubuwan da za ka gane mace kuɗinka take so ba kai ba. Salamu alaikum, sunana Fatima Jibrin, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyo namu a wannan channel mai tarin albarka. In kallon ka na farko kenan, ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun sanarwar bidiyon mu da zaran mun ɗora. Yau ina ɗaukan muku da abubuwan da mace take yi idan ko za ka iya gane macen da kuɗinka take so ba kai ba. Saboda akwai mayaudara da yawa. Ɗaya daga cikin yaudara, mace za ta iya yin kowane irin yaudara ne saboda kuɗinka. So ya kamata mu wayar muku da kai, ku fito fili, ku san me kuke ciki. Kuɗaɗen nan suna da wahalar samu yanzu, ko ba haka ba? Kar a zo a yi ta ɓarna kuma kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba. Abu na farko shine za ka lura tana son abubuwa masu tsada. Dukkan abu idan kuɗin shi bai da wani mahimmanci, ko irin fancy abubuwa ko irin designers masu tsada. Ka san designers ma kala-kala ne, hawan hawa ne. To macen da take da taste wurin designers ɗin da take sawa, za ka ga masu mugun tsada ne. Kuma kai ɗin nan kai ake so ka dinga providing. Kaga akwai lauje cikin naɗi, in ji Hausawa. Abu na biyu shine za ta dinga yawan nuna jin haushinta akan tsarin rayuwarka ko akan abokananka. Tana ganin ai waɗannan abokanan ba su dace da kai ba, irin they are low class people, irin kai ka yi abokantaka da su ma ƙasƙanci ne. Duk macen da take nuna maka wannan fa, ya kamata ka ɗau hannu. Saboda wata za ta irin ko irin kayan da kake sawa ma ta dinga maka complain, gaskiya in fita za ku yi, irin wannan kayan da ka sa duka duka ma kayan nan nawa ne? Kaya kike so ko shi kike so? Ya kamata ka gane kayanka ake so ko kai ake so. Tana son ko da yaushe ka dinga looking good, ka fito da tsari, kuma ba kayan na ƙananan kuɗi ba, ba ruwanta da kaya ya maka kyau in ba mai tsada ba ne. Abu na uku shine za ka ga ba za ta wani damu da wani kulawan da kake bata ba, ko wani damuwa da kai da ita, ko wani daɗaɗɗen maganganunka, duk wannan baya burge ta. Ba ta san wannan ba kuma baya burge ta. Ita kawai abin da ta sani shine ka bata kuɗi, ka bata kuɗi. Abu na huɗu shine mafiya yawan matan nan zaka ji a tarihin rayuwarsu da zaka bincika ba su taɓa yin wani sana'a ko wani aiki da za su taimaki kansu ba. Kawai abin da suka sani shine su samu namiji mai kuɗi wanda zai dinga kula da buƙatunsu. Da za ka zaunar da ita ka ce mata me wani aiki kika taɓa yi ko me wani sana'a kika taɓa yi, ba za ka samu wannan amsan ba. Sai dai ta yi ta maka kame-kame. Kame-kame. To irin waɗannan matan gaskiya ba abin da suka sani sai dai su samo mazan masu kuɗin. Idan sun gama tatse su ko kuma namijin ya gano su, su sake shi su kama wani namijin. Wata za ka ga iyayenta talakawa ne, amma suturar da take sawa a jikinta kai ka san macen da bata da sana'a, macen da bata da sana'a, bata da aiki, kuma iyayenta ba za su iya affording wannan kayan da take sawa a jikinta ba, designers ɗin nan da sauransu. Kai ma ka ba ma kanka ansa, ka san ta inda kuɗin yake fitowa. So kai ma idan aka samu aka tatsa aka tatsa, za a wurgar da kai ne a kama wani. Tunda with time, yau da gobe yau da gobe, dole za ka gane gaskiya.
Abu na biyar shine kullum suna da matsalan kuɗi. Irin waɗannan matan kullum suna da matsalan kuɗi, suna buƙatan kuɗi, ko za a canza waya, a'a za a biya rent, a'a za a abubuwa da yawa. Zan canza waya, a'a ni takalmi zan siya, a'a ina buƙatan kuɗi, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Akwai wata zaka ga duk tsadan waya ba ta wuce wata 3, wata 4 a hannunta. In ta yi nisan gaske ta yi wata 6 da waya. Kuma kai ake so ka dinga wannan canjin. Ko yau a ce maka waya ya ɓata, gobe a ce maka waya ya ɓata, jibi an sace waya, a'a na yadda waya, abu kaza na yi asaran abu kaza, kaza kaza, ina buƙatan kaza. Yawan request na kuɗi suna da wannan. Sai ka gane cewa kuɗin ake so ba kai ba, kai ma kanka mafita tun wuri. Abu na shida za ka ga tana damuwa da ta san hada-hadarka na kuɗi. Me yake shiga, me yake fita, a'a me ka siyar, a'a ka samu kuɗi. Ta fi mai da mahimmanci ma ta san shiga da fitanka na kuɗi akan ta san kai kanka kai wane ne. Shi ne kawai, wannan baya buƙatan wani bayani. Abu na bakwai shine zai zama kana burge ta ne kawai da ƙyale-ƙyalen duniya. Wani maganganunka masu daɗi ba sa burge ta. Ko faɗa kuka yi ba za ta taɓa saukowa ba. Abin da zai sa ta ta sauko kawai shine ka siyo wani abu mai tsada ka kawo mata. Mai tsadan gaske ka kawo mata shine kawai, sai ma ta manta ma da amma kan menene ma take fushi da kai, saboda wannan irin murnan da za ta yi da sauransu. Idan ka kawo mata kati ne ko ɗan fulawa ne irin na samari da 'yan matan zamani yanzu, za ka ga bata cika wani valuing ɗin shi ba, wani zobenka in dai ba gold ba ne ko diamond. Idan ka kawo mata wani azurfanka ko wani ƙarfen banza irin kai menene, duk abin da za ka burge ta dai ba za ka taɓa yi mata ka burge ta ba sai ka sai mata wani abu mai tsada ko ka bata wani abu mai tsada ko ka mallaka mata wani abu na kuɗi masu yawa. Abu na takwas, za ka ga tana gaggawa ka aure ta. Tana gaggawa ka aure ta, ba ta son ta rasa ka saboda wannan hidiman da kake mata. Idan kuma ka aure ta, tana gaggawan ta haihu maka, tana gaggawa ta yi ta damuwa, ita haihuwa, ita tana son haihuwa mai, saboda tana so ta ɗaure ka da jijiyoyin wuyanka. Lokacin da za ka gane cewa kuɗinka take so ba kai ba, sai ta koma tana cin albarkacin 'ya'ya. Haka muke mu mata. Lokacin da za ka gane cewa wannan duk na gama karantanta, kuɗina take so ba ni ba, sai ka ji ba za ka iya rabuwa da ita ba saboda waɗannan 'ya'yan da ta tara. Shi ne dabaransu. Idan son ka ake yi tsakani da Allah, haihuwa ai a hankali ne, aure a hankali yake zuwa, ba a mai gaggawa. Idan haihuwa ne ai a hankali ne, komai lokaci ne, amma sai ka ga ta damu, ta ɗaga hankalinta, tana ganin a kowane lokaci za ta iya rasa ka. Abu na tara, za ka ga ta fi ka wayewa. Me yasa na ce ta fi ka wayewa? Saboda duk macen da take son mutum tsakani da Allah, akwai lokacin da ya kamata ka tambayi kanka, wannan ta fi ni wayewa, ta fi ni buɗe ido, in ilimi ne ta fi ni. Ka yi ƙoƙari ka gano menene dalilin da yasa yake son ka. Ba duka ba ne irin waɗannan matan da za su fi ka wayewa kuma su liƙe maka. Ba duka ba ne ake samun irin wannan matsalar. Saboda akwai wasu da za ka ga halayenka na gari shi ke burge su, suke so su kasance tare da kai, ba wai don wayewanka ba, masu son ka tsakani da Allah kenan. Amma in kana da kuɗi kana ganin irin wannan expenses, A sa ka kai kaza, a sa ka kai kaza, a sa ka kai kaza. Wata fa ko lafiya ka ce baka da shi, idan ka ce mata baka da lafiya, kafin ta ce maka ya jiki ko Allah ya sawaƙe, sai ta yi requesting wani abu sannan ta ce maka Allah ya sawaƙe. Ya kamata hankalin maza ya dinga zuwa irin waɗannan wuraren. Abu na 10 wanda shine na ƙarshe, za ka ga ta ƙware wurin saukar da kai. Da ta ga za ta ɗan kauce hanyar da za ta ɗan saɓa maka kaɗan, za ta yi maza-maza ta saukar da kai, ta baka haƙuri, a yi kuka, a yi waye-waye, saboda dai kar a rasa kan ɗin nan. Ba wai kai ne ake tsoron rasa ka ba, wannan hidiman da kake yi shi ake tsoron rasawa. Wannan na 10 shine na ƙarshe. Sai ƙarin bayani da zan yi, mafiya yawan matan nan da suke son ka domin abin hannunka, ko in ce domin kuɗinka, da zaran fa ba kuɗin nan ba fa za su iya zama da kai ba. Shine da zaran ba kuɗin nan ba za su iya zama da kai ba. A irin cases ɗin mace-macen auren da muke samu, za ka ga mutum ya auri mace yana cikin arziki, amma da ya zo ya samu wani jarabawa, za ka ji an ce ai sun rabu. Idan ka yi bincike, ita ta tada hankali, kaza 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 kaza. Akwai kuma cases ɗin da ake samu wanda su ma matan ba, wanda su ma mazan ba sa adalci. Za ka auri mace ba ka da komai, ba ka da komai, ta yadda da kai da zuciya ɗaya, ta ce za ta zauna da kai. Kawai daga baya ka zo ka samu abin duniya, sai ka je ka yi aure ma ba ta sani ba. Sai ka je ka yi aurenka, ka yi ta facakanka, ka yi aure ma ba ta sani ba. Kuma ba lallai ba ne in ka yi arzikin ma ita da take cikin gidan ta mora. Ba ta ci komai ba, ka je ka yi mata kishiya, ya za a yi ta samu kwanciyar hankalin da za ta iya ci gaba da zama da kai? To ya kamata duk mu guji irin waɗannan. Da duka duka da haka na kawo ƙarshen wannan bidiyo, da fatan za mu tara a bidiyo na gaba domin samun ƙarin wasu shawarwarin. Sunana Fatima Jibrin, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun sanarwar bidiyon da zarar mun ɗora. Na gode.